Magoya bayan Sheikh Abdul Jabbar Nasiru Kabara, wanda ke tsare a gidan yarin Kurmawa na jihar Kano, sun koka game da halin da malamin ke ciki sakamakon rashin ganin sa a yayin da suka kai masa ziyara. Gwamnan jihar Bayelsa Douye Diri ya fice daga jam'iyyarsa ta PDP. Haka zalika, gwamnan jihar Edo Monday Okpebholo ya gargaɗi kwamishinoninsa game da rashin saka irin hular da shugaban Najeriya Bola Tinubu ke sakawa. Daga ƙarshe kuma za ku ji cewa an fara samun kwanciyar hankali daga boran matasa a Madagascar. Barkanmu dai, barkanmu da sake kasancewa tare da mu a cikin takaitattun labaran AIA Hausa Network. Ni Abdul Ɗan Hajiya zan jagoranta kuma zan gabatar. Yau Laraba, 15 ga watan Oktoba, shekara na 2025. Ga kuma takaitattun labaran kamar haka. 'Yan uwa da magoyan bayan Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara, wanda ke tsare a gidan yarin Kurmawa a Kano bisa tuhumar ɓatanci ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Tuhumar da malamin ya masanta kuma yake ƙoƙarin ɗaukaka ƙara. Sun shiga ruɗani saboda rashin sanin halin da malamin ke ciki a yanzu. Mabiya da iyalan malamin dai sun shiga ruɗin a ranar Talata bayan da suka kai masa ziyara a gidan yari, amma sai suka tarar baya nan kuma ba su samu wata gamsasshiyar amsa daga bakin jami'an gidan ba. A ranar 15 ga watan Disamba shekara na 2022 ne dai wata babbar kotun shari'ar Musulunci ta jihar Kano ta yankewa Sheikh Abdul Jabbar hukuncin kisa ta hanyar rataya bayan samunsa da laifi tuhume-tuhume da aka yi masa. Idan kuma muka leƙa jihar Bayelsa, za ku ji cewa gwamnatin jihar Douye Diri ya fice daga jam'iyyarsa ta PDP. Ya bayyana haka ne ranar Laraba a gidan gwamnatin jihar da ke birnin Yenagoa lokacin taron majalisar zartarwarsa. Cikin wata sanarwa ta sakataren yaɗa labaran gwamnan Daniel Alabra ya wallafa a shafinsa na Facebook, ya ce gwamnan ya fice daga PDP ne tare da 'yan majalisar dokokin jihar, ciki har da kakakin majalisar. A ɗaya ɓangaren kuma, gwamnan jihar Edo Monday Okpebholo ya gargaɗi kwamishinoninsa game da rashin saka irin hular da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ke sakawa. Mr. Okpebholo ya bayyana haka ne a lokacin rantsar da wasu sabbin kwamishinoninsa. Yake jawabi a wurin rantsar da kwamishinonin, gwamna Okpebholo, wanda ke sanye da irin hular Tinubu, ya ce ba zai yafe wa duk kwamishinonin da ya je ofis ba tare da hular Tinubu ba. Ƙarshen takaitattun labaran kenan na yau. A madadin abokan aiki da suka taimaka labaran suka zo muku, ni Abdul Dan Hajiya da na jagoranta kuma na gabatar nake cewa ku ci gaba da kasancewa tare da AIA Hausa Network.